Distinguished Senator, bari mu dan koma baya kaɗan. Ka yi batun shi jagoran Kwankwasiyyar yakan yi hukunci ba tare da bincike ko bibiya ba. Da yawa ko a rigimar ta rinka dan zuwa ta dawo tsakanin yanzu su 'yan Kwankwasiya da wanda suka ɗauki tsagin shi mai girma gwamna, sun ta alakanta da abin da ɗaukar zantuka ko maganganu na wasu tsirari ciki. Ko a baya bayan an ga shi ɗaya daga cikin fulogan jagora, mataimakin gwamna, ya yi wasu kalamai da ake tunanin kai tsaye da kai yake. Wannan na nufin akwai wata sato kasa katse tsakanin ku da matan da su har ta kai ga fitinar ta kai kuka fice daga jam'iyyar suka ta yin abubuwan ba tare
To wallahi ni ban san da wani abu tsakanina da mataimakin gwamna ba. Na daɗe da saninsa, ina girmama shi a matsayin yayana, ina girmama shi a matsayin abokin harkar siyasar mu, a mai ƙoƙari a cikin wannan harkokin. Kuma shi ya sani a sanda ana yaƙin neman zaɓen irin gudunmuwar da muka bayar. Duk da ya haɗa jarrabawa ta rashin lafiya, wani lokacin ba da shi muka ringa yin abubuwan ba, amma dai ni ban ga wata gaba da zan iya cewa wai mu mun haɗu da rigima da shi deputy gwamna ba. Kuma abin da ya sake ban mamaki ma, a wajen taron shi distinguished senator Rufa'i Sani Hanga, wanda ni Rufa'i Sani Hanga yana cikin mutanen da in Allah ya yarda har na gama wannan harkar ba za a samu musu ko jayayya ko cin mutunci ko mayar masa da martani a tsakanin mu da shi ba, domin shi ya san abin da ke tsakanina da shi. Ina ganin ko daga hannu yayi shi ya doke ni ko Rufa'i Sani Hanga, ko kuma shi ya shiga gidan rediyo ya zage ni ko i faɗi magana a kaina, wallahi ba zan iya yin wannan maganar a kansa ba. Ya ci banza wallahi. Ya san irin kima da girmansa da nake yi. Saboda haka bagiran da shi deputy gwamnan yayi bayan alakar mu da shi, to bagiran bai kai a ce na kalle shi na yi masa magana ba. Amma dai wani abu da suka fi damuwa da nake jin maganganun ban fiye yarda da ita ba shine shi suna masa lakabi da Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukan gidan Kwankwaso. Duk wani shiri na wannan ba wa yadda na yi ba, ina jin haushin an faɗi wannan magana ana ce masa dan Ubay dan Salul na gidan Kwankwaso. Duk shi yake harhaɗa wa'annan fitintunan. An ce shi ya haɗa rigimar sayan magani, shi ya haɗa rigimar waye, shi ya haɗa. To amma ba abu ne da zaka yarda ba, saboda ni a tsakaninmu da shi da girmamawa. Kuma abin bakin ciki ne a ga mutum a ringa ce masa shugaban munafukai. Ko yanzu ma ana cewa shi yayi, duk mun ji labari irin yadda ya ta ƙoƙari da haɗa rigima da local government da sauransu. Amma ni gaskiya ban iya samun abu ɗaya wanda zan ce ni deputy gwamna ya mun ba. Kuma da wannan din ma sai na yi mamaki. Kaga kuma wannan in ka fito kai magana akan mutum a gidan rediyo, ai kaga ba za a ce maka Abdullahi bin Ubay bin Salul dan shugaban munafukai ba. Kai dai kawai za a ce ka goyi baya, maimakon ka zama mai maslaha da daidaito a tsakani da kai da kaninka, ka je ka ɗau wannan abu. To shi yasa kaga wasu suke cewa irin wayannan mutane da shi da wannan yan wasu group din nasu a haɗe, shi shine shugaban munafukai, wanda abu ne mara daɗi, wanda har ya zo ya iya haɗa ko ya raba zumuncin shekara 40.
Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum. Da farko, jam'iyyar APC tana murna, tana farin ciki da shigowar gwamna na jihar Kano da mutanensa duka zuwa jam'iyyar APC. Muna maka barka da zuwa, muna maka marhabi, kuma muna maka jambama. Abinda muka gaya maka shine jam'iyyar APC babu rigima a cikinta. Na tattauna da manya-manyan shugabanni na APC a jihar Kano wanda suka yi takara 2023 na gwamna da mataimakin gwamna, suna murna da zuwanka, kuma sun tabbatar mun ba za su sake takara, ba za su yi takara tare da kai ba. Sannan kuma sauran masu buƙata wanda suke so su yi takara APC sun tabbatar mun cewa sun ajiye bukatarsu, sun ban maka, Allah kuma ya taimake ka.
Lafiya lau wallahi. Ba mu bai ne. To, to, to,
Lokaci muka siyasa da.
Yes. To ji.
Ina ba da basu? Ina nan lafiya. Ina nan. Ina nan.
Mutum kamar ba zai kai ba sai zafin nambobi yake.
Ya ji.
Eh.